Na ce a nan ne,
Eh.
ana insan. Masha Allah. Barakallahu fikum. Malam Faiz, abin yanzu wal amru ilaika. Malam Miftahu za mu ajiye mishi, akwai tambayoyin li'irabi, akwai limaza tahfazul hadith, akwai abubuwan da yawa. Za ka ɗan mana bayani akan wa'innan baitoci guda biyu, wani saƙo suke isarwa na littafin ka. To Malam Miftahu zai mana insha Allah. Ƙaramin su babban su.
Sai dai akwai tambaya guda ɗaya da ba amsa ba.
To.
Kuma ka ce mu da mu amsa.
Akwai matsala.
Na hawas ne da wancan.
Eh, al-hawasul khams.
Ko wasu
Shine. Jama'a ba za ko la haja ila kitab.
Ba komi.
To a saurara mana, a zauna a ji. Ke Idrisi.
To assalamu alaikum rahmatullah. Malam da yana ta ɗura ma yaran nan ilimi. Amma dai malam kar su fashe fa. Ko da ke daɗin ilimi, kamar yadda Abu Ishaq al-Ilbiri ya faɗa ko, wa kanzul la takhafu alaihi lissan khafiful hamli yujadu haisu kunta yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Sai ce falau qad zukta min halwahu ta'man la asarta ta'alluma washahatta ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزينتها كلفت ولا أنهاك عنه أنيق روض ولا خدر بربربها فتنتا. Ko wani abun da ya kamata. Daɗin ilimi shi wani taska ne wanda ba a tsoron ɓarawo ya zo sata, sannan kuma baya da nauyi duk yanda kake kuma da a same shi. Amma duk wani abu yana da nauyi in ban da ilimi, ɗaukansa kuma sai ya baka wahala. Shi sa yanzu ko account ka banki ka je ka ɗauko wasu kuɗaɗe masu yawa, kana tunani akwai matsala. Amma in Buhari da Musulun ga Qur'ani ga waye ka haddace, ba ruwan kowa da kai. Duk barawo kuma duk iya satansa in ya isa ya shigo ya sata. Sai dai sai malamai suka ce akwai wanda yake da ƙarfi da fawa, shine Iblis, shaidan. Saboda Annabi sallam ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami. Shaidan yana yawo irin yanda Jini yake yawo a jikin mutum, zai iya samun mutum ga ilimin amma kuma babu aiki. To Allah kuma ya tsare, Allah ya kiyaye. Ilimi da malam ya bayar ma wa'innan yaran suka zo suka gabatar mana a nan, abubuwa ne guda biyu. Na farko sun yi magana akan abin da ya shafi five organs, five organs wanda a larabci ake kiransu da alhawasul khams. Alhawasul khams, akwai wasu manyan gabbai da Allah subhanahu wata'ala ya yi ni'ima mabayi, wanda kuma a ƙur'ani yana yawan maimaita su, wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain, irin wayannan. Da haka wayannan five organs ɗin kowa ya san su: ga hanci, ga fiska, ga kunnuwa, ga hannaye. Duk da malam ya koyar da su wa'innan gabban, sai kuma ya zamto ya koyar da su alola da hanyar wanke wa'innan gaɓoɓin. Shine bayan 'yan farko sun zo sun mana magana akan wa'innan five organs ɗin, alhawasul khams ɗin, sai kuma na biyu, mataki na biyu, addu'a asaniya, su kuma da suka zo sai suka mana amfani da wa'innan organs ɗin, wannan five organs ɗin, ta hanyar wanke su. Abun nufi sai suka yi mana alola, sannan a ƙarshe sai suka gabatar mana da sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wa malam albarka. Sai ya koyar da su kuma ya karantar da su amfanin wa'innan gaɓoɓin, babba physical amfani da za su gane na wannan gaɓoɓin, saboda ya karantar da su hanci ana kaza, kunne ana kaza, hannu ana kaza, baki ana kaza. Sai ya ce to amma a alola ga yanda ake, ta yanda yaro zai koyi alola ba tare da ya taɓa manta yadda ake alola ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi ƙwarai. Wannan method ɗin yana da kyau. Allah ya sa wa malam a mizani. Assalamu alaikum.
To insha Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Maudu'i na gaba shine za mu gayyaci waɗansu ɗalibai da insha Allah za mu gayyaci Malam Fa'izu da ɗazu bai yi ba, ya musu tambayoyi na li'irabi. Ko shine? Eh, shine. Tambayoyi na i'rabi za a musu insha Allah, mu ji ya ɗan goge su, mu ji yaya alaƙansu da Sibawaihi. Masu i'rabi sai su fito insha Allah. Tambayoyin i'rabi, tafaddalu. Za ku tsaya. Ati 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 haka za ta ƙifi huna. Aina Hawa? Anta al-awwal. Malam Faiz.
السلام عليكم ورحمة الله. أنتم من تعربون؟ بمن نبدأ؟ بك أنت؟ طيب. اعرب لنا البستان جميل.
البستان مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. جميل خبر مبتدأ وعلامة مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
والسؤال الثاني، اعرب ذهب عيسى. ذهب عيسى، أنت تعربين هذا؟ ذهب عيسى، هل أنت أو هو؟ طيب اعربي ذهب عيسى.
ذهب فعل الماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. عيسى فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره.
الضمة الظاهرة؟ عيسى، أين الضمة؟ قلت عيسى مرفوع بالضمة الظاهرة، أين أين الضمة؟
بالفتح. الظاهرة؟ عيسى مرفوع بالضمة الظاهرة، فاعل مرفوع بقدر التعوذ.
هل تعينها؟ طيب أعينها. ذهب عيسى.
ذهب فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. عيسى فعل ماض مبني على الفتح، مبني على نعم، عيسى مبني.
عيسى.
عيسى مبني على فعل مضارع مرفوع بالضمة المقدرة.
دعني أن أغير لكم. إذا اعرب لي جاء موسى. إذا قلنا جاء موسى الإعراب سواء.
جاء. نعم. جاء
كيف واسكتوا.
فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب.
موسى
موسى
فاعل
فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة، مرفوع بالضمة المقدرة
بالضمة مقدرة على ماذا؟
على آخره.
طيب
لا منع.
اسمعوني، هذا الإعراب تقول جاء موسى أو ذهب عيسى. ذهب كما قلت فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. موسى أو عيسى فاعل مرفوع بالضمة المقدرة على الألف. هل فهمتم؟ هذه الضمة ليست الظاهرة لأنك لم تقولي موسى أو عيسى، عيسى أو موسى، لذلك بالضمة مقدرة. بارك الله فيكم. ثم أنت سأسألك اعرب لي هذه الجملة: البستان جميل. البستان جميل.
البستان مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. جميلة
أنت من المعربين؟ طيب واصلي. جميل.
جميلة خبر مبتدأ.
جميل
خبر مبتدأ
خبر مبتدا، ما إعرابه؟
مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
طيب جميل خبر مبتدا مرفوع وعلامة رفعه الضمة. طيب ثم أنت أيضا. الآن جاءنا إلى الجملة المركبة بثلاث كلمات أو أربعة. ذهب القاضي إلى المسجد، أو دعني أن أغير لك، ذهب محمد إلى المسجد. اعرب لي هذه الجملة. ذهب محمد إلى إيش؟ المسجد.
ذهب فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. محمد فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. إلى المسجد، إلى حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب.
ما شاء الله
مسجدي اسم مجرور بإله وعلامة رفعه الضم وعلامة رفعه الكسرة الظاهرة على آخره.
ما شاء الله، هذا جيد جدا، بارك الله فيكم. إيه؟ إيه إلى المسجد، ماذا قلت؟ عارف المسجد.
وعلامة وجر
المسجد قلت إلى حرف جر.
نعم
المسجد اسم مجرور، وما هي علامة جره؟
بإله الكسرة الظاهرة على آخره.
الكسرة الظاهرة على آخره. ممتاز جدا، المعلم يسمعنا. طيب أحسنت. طيب والآن جاء دورك. ما بال السماعة؟ طيب اعرب لي هذه الجملة: افتح الباب. افتح الباب أو افتح الباب، ما هو إعرابه؟ نعم.
فعل الأمر مبني على السكون لا محل له من لا محل سكون
الأمر مبني على ماذا؟ على السكون. إيه
لا محل له من الإعراب. الباب مفعول به منصوب به.
لكنني لم أقل افتح الباب، قلت افتح الباب. افتح الباب، لم أقل افتح الباب.
Faɗa mun ne ko itiqa'u sakilain
إيه؟ وحرك بالكسرة خوفا لالتقاء الساكنين. هيا واصلي.
itiqa'u saq الباب مفعول به منصوب بالضمة
الباب ماذا؟
من مفعول به.
مفعول به. طيب أين الفاعل؟ هناك بقية في الإعراب، أين الفاعل؟
افتح الباب ضمير مستتر تقديره أنت.
تساعدينها؟ طيب ما شاء الله. الآن جاء دورك. سؤالك: اليد وسخة، ما إعرابه؟ اليد وسخة. اسمعوا،
اليد
اليد وسخة.
اليد اليد مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
وسخة.
خبر مبتدأ
خبر مبتدا مرفوع.
مرفوع بالمبتدا.
طيب، بارك الله فيكم، اذهبوا واجلسوا. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi takaitaccen bayani akan abin da ya shafi li'irabin nan da suka yi a yanzu. Ku zauna, wayannan masu fitan nan ku zazzauna, ku zauna. Ok, sun to sauran ku zauna, 'yan makaranta ku zazzauna. Wato amfani wannan li'irabin da wayannan ɗaliban suka yi, wani zai yi kaman cewa baya da amfani. Wannan li'irabin kusan shine mafi muhimmanci a karatun da yaro zai yi, domin li'irabin nan suna yin li'irabi ne na kalmomin Larabci. Alƙur'ani kuma an saukar da shi da Larabci. Wadda bai iya Larabci ba, ba zai iya fahimtar Alƙur'ani ba. Akwai wasu abubuwa a cikin Alƙur'ani wanda da wannan ilimin li'irabi, ilimin Larabci ne mutum zai iya fassara Alƙur'ani. Misali, Ubangiji Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: "Wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan." To wannan rijalan din, idan mutum bai iya Larabci ba, sai ya fasara cewa wasu mazaje da su zo maka, alhali ko ba mazaje ake nufi ba. Ya atuka annasun ne, ya atuka wa'adhin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan, mutanen da su zo maka rijalan, da su zo maka da kafa. Kaga wani sai ya ce rijalan, wasu mazaje za su zo maka. Ga yadda Allah ke cewa: "Minan nasi man yu'jibu qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi." Wanda bai iya Larabci ba sai ya ce ai Allah ma ya san abin da ke cikin zuciyarsa, kuma ba haka ba ne. Wa yushhidu Allah, yana ƙoƙarin kafa Allah ya zamto shaida. To sanin ilimin Larabci, ka san li'irabi, fa'ili da maf'ulun bihi da jarun da majrurun, shi zai sa ka fassara Alqur'ani daidai. Akwai gurin da ya zo bina'an ne lillazi li fi'il ladhi lam yusamma fa'iluhu, a Qur'ani ne, a Larabci kuma sai a ce bina'an lil majhul. Wani kuma ya zo bina'an lil ma'lum. Idan ba ka san li'irabin Larabci ba, ba za ka san ma'anonin shi ba. To haka da yawa suna zuwa a cikin Alkur'ani. Shi yasa sanin harshen Larabci daruri ne. Wanda zai fassara Alkur'ani, kai ba wai Alkur'ani ba, ko ahalari malami zai zauna ya karantar, in dai bai san harshen Larabci ba, to sai ya barna. Ko hadisi mutum zai zauna ya karantar, bai san harshen Larabci ba, sai ya yi barna. Larabci daruri ne, wajibi ne, dole ne ga duk wani wanda zai yi karatu ko zai karantar. Idan ka je wajen malami za ka yi karatu a wajensa, sai ya ce maka: "To dakata, duk karatun da za ka yi, zan karantar da kai fikihu, zan karantar da kai tafsiri, zan karantar da kai hadisi, zan karantar da kai sira, amma abin da kawai ba zan iya karantar da kai ba Larabci, dan ni ban iya Larabci ba. To tattara littafin ka bar shi, barna zai maka, babu abin da zai iya karantar da kai." Saboda littafin da zai karantar da kai duka littafin Larabci ne. Kitabun anzalnahu mubarakun, wato littafi ne arabiyyin mubin, bilisanin arabiyyin mubin, haka Allah ya saukar da shi. In mutum bai iya Larabci ba, to ba zai iya shi ba. Abin ban sha'awa yadda waɗannan yaran suke fahimtar Larabci har kuma suke iya li'irabin waɗansu jimloli. Inda za ka zo ka faɗi wani magana ba daidai ba yanzu, inda za ka zo ka ce dakhaltul masjidi, zai gyara maka, ya ce a'a, dakhaltul masjida, ko kuma ya ce marartu bil masjida, zai ce maka ba haka ba ne. Ko ka ce mishi ja'a Muhammadan, zai ce maka ba haka ba ne, a gyara. Sai ya ji jumlanta masa bambara kwai, saboda ba daidai aka faɗe shi ba. Da haka wannan shi fa'ida na koyon ilimin Larabci da sanin wannan li'irabi. Allah madaukakin sarki ya saka masu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Allah ya saka wa Malam Fa'iz da alkhairi. Za mu je maudu'i na gaba, shine za mu saurari Malam Fa'iz zai ɗan musu tambayoyi, zai ja musu hadisai, zai ja musu hadisai. Dama daga cikin ko in ce na farko ma a abin da muka ce za mu yi daura a kai shine mun ce za su haddace hadisai insha Allahu guda 100. To cikin yasarewan Allah subhanahu wa ta'ala, manya lallai sun haddace duka zuwa 100 ɗin, amma ƙananun yara sun samu mata yassara. Saboda haka za mu kira waɗanda suka haddace ɗin insha Allahu, a ɗan jarrabe su, a ɗan ƙwanƙwashe su, a ji yaya haddan. Duk da haddan wata ɗaya ne, sai mu ji haddan. Fazuqu falan nazidakum. Aina antum?
Hayya ta'alu.
Za a tambaye su, za su karanta wasu daga cikin hadisan ko?
Duka taraf alhadith kai za a ja musu. Ai ba ma na littafin ma yake ho. Aina alkitab?
هل منكم
Mi'atu hadith. To yanzu a tambaye su limaza tahfazu alhadith. In suka faɗa sai a mana bayanin shi kafin, amma ya kamata a samu hadisi. Muna da su abu sun kai 20 a gida. Kai ana kitabul hadith.
هل منكم من جاء ب100 حديث؟ الطلبة، هل منكم من جاء بالحديث؟
Duk na kanku kenan ko? Ka ji manya.
طيب.
Ai dole
يقرأوا بعض الأحاديث.
A ɗauko yanzu a musu limaza tahfazu alhadith.
طيب، واحدا واحدا أو جميعهم.
لماذا تحفظ الحديث؟ واحد بعد واحد، الكل يجيب، ثم أنت تشرح لنا ماذا قال، ما معنى ماذا قال، لماذا. إيه kafin nan an kawo littafin.
طيب، أين المسؤولون؟ أين أنتم؟ تعالي وتوقفي هنا. أنت اسكتي. اسمعي أختي، كم عددكم؟ حتى أنت تجيب عن هذا السؤال؟ طيب، سأبدأ بك يا أيمن. أيمن، لماذا تحفظ الحديث؟ اشرح.
أحفظ الحديث لكي أتفقه في الدين.
طيب، Wannan mun tambayi Ayman cewa limaza ya hafazu hadis, me yasa yake haddace hadisi? Qala ahfazu hadith likai atafaqa fi din. Yana haddace hadisi ne domin ya samu ilimi. Inda kun san dama ilimi addini abubuwa guda biyu ne, alquran was-sahih sahih min as-sunnah.